Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka jama'a masu sauraronmu da kallonmu da bibiyar darussan wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, neman sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon darasin cikin wannan ilimi da muke karantawa, ilimin fiƙihu, wanda muke karanta littafin Al-Fiqhul Muyassar fi Daw'il Kitabi was Sunna. Da a darasin da ya gabata mun gama muƙaddima da malam ya kawo mana, ko mu ce tamhidi, shimfiɗa, wanda ta tattarar da ma'anar ilimin fiƙihu da kuma maɓuɓɓuga da ake ciro hukunce-hukunce, wanda malam ya kawo mana su ne Alƙur'ani da Sunna da al'ijma da alƙiyas. Wannan su ne muttafaqun alaiha, babu saɓani a kansu. Sannan kuma malam ya biye mana da mawdu' ilmin fiqh, ma'ana a kan me ilimin fiqh yake tattaunawa. Ya kawo mana af'alul ibad, af'alul mukallafina, wanda suka shafi alaƙar bawa da Allah, alaƙar bawa da bayi yan uwansa. Sannan kuma malam ya kawo mana abin da yake thamara ta wannan ilimi, ma'ana fa'idar da za a samu ta wannan ilimi. Sannan ya kawo mana fadar wannan ilimi. Daga nan za mu gane cewa wannan mabadi ilmi ashara din kusan malam ya kawo mana su, wanda kaɗan ne wanda bai kawo mana ba, kamar yadda muka yi bayani a farkon wannan darasi, wanda malamai suke cewa duk ilimin da za ka fara yi, to ka san wasu mabadi, wasu mafarai guda 10, waɗanda mabuɗai guda 10, inda ka san su, insha Allah ilimin zai ma sauƙi. Kaga yanzu mun san ta'arifi, mun san mawdu'i, sannan mun san thamara, sannan nisba ita ce wannan ilimi yunsabu ila ilmin shari'a, ana ilimin shari'a ne. Wa fadluhu, mun san falalarsa. Sannan alwadi', wanda ya fara rubutu ko ya kirkiro wannan ilimi, za mu ga cewa Allah madaukakin sarki ya yi mana bayanin wannan ilimi a cikin Alkur'ani, haka manzo Allah sallama ya mana bayani, sannan malamai suka fara rubuce-rubuce daga baya. Alism, ana ce wannan ilimi fiqhu, ilmul fiqh. Sannan hukuncin wannan ilimi, haka hukuncinsa mun ji tun a farko cewa akwai wanda yake wajibi, akwai wanda yake fard, akwai wanda yake fardu ain ma ibtida'an, akwai wanda yake ba ibtida'an ba, akwai kuma fardu kifaya, akwai kuma wanda ma ba wajibi ba ne akan kowa sai waɗanda suke keɓanci wannan ilimin. Haka mun masail, matsalolin kuma da ake karanta su ne za mu ɗauka mu fara tattaunawa, wanda malam zai kama mana tun daga bahara har izuwa abin da ya shafi matsalolin da malam ya kama mana, wanda insha Allah za mu ji su, abin da ya shafi ahkamul murafa'at wal qada, haka zai tattarar da alƙalanci da abin da ya shafi shahadat da sauransu. Wannan shine abin da nan ya kawo. Amma za ka iya dunkulewa tun daga farkon rayuwar ɗan adam, tun kan a haife shi ma, ya za a yi a auri wadda za ta haife shi, wace iri ake so a aura, wace mace ake so mutum ya aura, har zuwa mutuwarsa, yadda za a binne shi da addu'ar da za a yi masa. Duk wannan ilimin ya tattauna a kai. Shine alhaddu wal mawdu'u thumma thamara nisbatun wa fadlu wal wadi'u wal ismu al istimdad hukmu shari'i masailun wal ba'd bil ba'd iktafa wa man dara al jami'a hadha sharafa. Yau kai tsaye za mu shiga a farkon wannan littafi wanda malam ya kawo mana shi. Ya fara da awwalan. Malam ya ce awwalan, farko, kitabu tahara, ma'ana kitabu tahara shi da shi malam zai fara. Kamar yadda idan aka lura a allo za mu ga cewa mun rubuta kitabu tahara, shine kitab. Malam ya raba littafin nasa kaso biyu: akwai kitab, littafi, Sannan kuma ya yi babubbuka, ƙarƙashin kowane kitab akwai babi, babi, babi. Sannan ƙarƙashin kowane babi akwai masail, akwai mas'aloli da malam ya kawo mana. Misali, ya raba littafin ko sun raba littafin babi 10, littafi kitab kitab 11. Sannan a ƙarƙashin kowane kitab akwai babi, babi, babi. Ƙarƙashin kowane babi akwai masail, mas'aloli. To kitab 11. Sannan na farko shine albabul awwal, shine awwalan kitab na farko shine kitabu tahara. Babubukan da suke ƙarƙashin sa babi 10 ne, wanda yana da kyau mu ji su. Na farko, babu na farko, hukunce hukuncen ɗahara da ruwa. Babi na biyu, al'aniya, warran abu mazubin da ake zuba ruwan a tsarki. Sannan babi na uku, abin da ya shafi biyan buƙata, qada'ul haja, da ladabban biyan buƙata. Babi na biyar, abin da ya shafi aswaki da kuma sunnonin da aka shar'anta mutum ya sunanin fitra, abin da ya shafi yanke farce, abin da ya shafi sauransu wanda suke da alaka da wannan. Sannan babi na biyar shine alwala. Babi na shida, shafar khuffi da rawani. Babi na bakwai shine hukunce-hukuncen wanka. Babi na takwas shine hukunce-hukuncen taimama. Babi na tara shine abin da ya shafi najasa da kuma yadda ake tsarkake, yadda zaka kawar da najasa. Babi na 10 shine abin da ya shafi haila da kuma nifasi. To daga nan kuma sai ya shiga kitabi na biyu. To babi na farko kuma shine albabul awwal fi ahkami tahara wal miyah. Shine gashi nan, ahkami tahara wal miyah, hukunce hukuncen tsarki da kuma ruwan da ake tsarkin, da ruwan da ake tsarkin. Ƙarƙashi akwai mas'aloli. Malam ya kawo mana kusan mas'aloli kamar guda mas'aloli guda shida. Mas'ala ta farko shine ta'arifin ɗahara da kuma mahimmancin ɗahara da kuma rabe-rabenta, wanda shine za mu tattauna a yau insha Allahu. Ahmiyatu ɗahara, ta'arifuha, aqsamuha, ana muhimmancin tsarki da kuma abin da ya shafi ta'arifin ɗahara ɗin da kuma rabe-rabenta. Shine malam ya fara mana almas'alatul ula fi ta'rifi bi tahara wa bayani ahmiyatiha wa aqsamiha. Ahmiyatu tahara wa aqsamuha. Kada mutum da abu uku ya kawo, ta'arifin tahara da bayanin muhimmancinta da kuma raban. Sai ya fara da na farko, ahmiyatu tahara wa aqsamuha, muhimmancin tsarki da kuma me rabe-raben tsarki. At-taharatu, mala ya ce at-taharatu hiya miftahu sala. Tsarki, at-tahara, tsarki shine mabudin sallah. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa malamai suna farawa da babin tahara saboda me? Saboda alakarsa da sallah. Sallah ita ce abu na biyu bayan shahada, bayan shahadatain sai sallah. Ita ce ibada babba bayan shahadatain. To kuma sallah ba ta yiwa sai da tsarki. To sai ake fara bayanin tsarki, sai kuma a shiga sallar. Shi za mu ga duk babubukan abuwab ɗin da muka faɗo ƙarƙashin wannan kitabu tsarin, za ga yana da alaƙa da muƙaddima ta me? Muƙaddima ta tsarki, muƙaddima ta me? Muƙaddima ta abin da ya shafi sallah. Kafin ka fara sallah dole ne sai ka yi su. To shi sa malamai suke farawa da tahara. Malam ya kama ne ya ce at-tahara hiya miftahu sala, ita ce mabudin sallah, kamar yadda hadisin Aliyu bin Abi Talib ya zo, manzon sallama yake cewa sallah, tsarki shine mabudin sallah. Sai malam yake cewa wa akadu shuruɗiha, kuma shine mafi girman, mafi ƙarfin sharaɗan sallah. Ashurut a yaren malaman fiqh, idan suka ce ashart shine me? Shine ma yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudi wujudun wala adamun li dhatihi. Shine abin da idan aka rasa shi, to babu wannan abin da yake sharaɗi a cikinsa. Misali, mu ɗau sallah, ita ce abin da yake tsarki yake sharaɗinta. Kaga tsarki ya zama shine sharaɗin sallah. To idan aka rasa tsarki, babu sallah. In dai babu tsarki, to babu sallah. Shine ma yalzamu min adami al'adam. In dai aka rasa tsarki, to babu sallah. Amma idan aka samu tsarki, ba dole ne a samu sallah ba. Dan na yi alwala, ba dole ne in sallah ba. Amma in babu alwala, babu sallah. To shine wa akar shuruɗa. Sallah tana da sharaɗai da yawa, amma mafi girman sharaɗinta shine mai tsarki. Wa sharɗu labudda an yataqaddama ala al-mashruط. Malam ya ce sharaɗi kuma dole ne ya zama ya gabaci Abin da aka sharɗanta wannan abin ya zama sharaɗinsa. Misali, sallah da tsarki. Tsarki sharaɗi ne na sallah, to dole ne tsarki ya gabaci sallah, sai ka yi tsarki sannan za ka yi sallah. Ina fata an fahimci abin da malam yake nufi. Don haka kaga wannan sai ya nuna lallai tsarki abu ne mai matuƙar mahimmanci. Ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake cewa Allah baya karɓar sallar ɗayan ku matuƙar yayi hadasi har sai yayi alwala. La yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Ba za a karɓi sallar ka ba sai kai alwala. Kaga alwala tana da matuƙar muhimmanci. Sai manzo Allah sallama ya koyar da sahabbansa, su ma sahabbansa suka koyar da ita a aikace bayan sun koyar da ita a magance, kamar hadisin Uthman bin Affan da ya umarci maulansa Humran ya ɗauko abin alwala ya yi alwala. Haka Abdullahi bin Zaid shi ma haka, Sayyidina Ali bin Abi Talib da sauransu, Allah ya kare da a gare su, duk sun koyar da alwala a aikace bayan kuma a magance da suka hakaito daga manzala sallallahu alaihi wa sallama. To wannan shine mahimmancin kaso na farko kenan, ahmiyatu tahara. Abu na biyu, malam ya ce wa taharatu ala qismain. A tsarki ya kasu kaso biyu. Alqismul awwal, wannan ya ɗaukan mana tsarkin gaba ɗayansa, wanda aka samu haɗin zai zo a ƙarshe bayan ta'arifin sa, wanda za mu bayanin sa, za mu rubuta ma raba-raban tsarkin. To amma yanzu ya dunkule mana, ya ce tahara ta kasu kaso biyu. Alqismul awwal, kaso na farko, tahara ma'anawiya. Akwai tsarki wanda yake ma'anawi ne, ma'ana a cikin zuciya yake, zuciya za ka tsarkake. Wannan kaga ba a tattauna shi, abin da ya shafi fiqh, abin da ya shafi aqida ne. Shi sa malam ya ce wa hiya taharatul qalbi min ash-shirk, shine ka tsarkake zuciyarka daga shirka. Tunda ma ai ba za a karɓi sallar taka ba, ba za a karɓi dukkan ibadanka ba matakar me baka da wannan tsarkin. Tauhidi kenan, ka bauta Allah shi kadai. Shine wa hiya taharatul qalbi, ka tsarkake zuciya min shirki wal ma'asi, da me ka tsarkake ta daga shirka, da sannan ka tsarkake ta daga me sabo, wa kulli ma rana alaihi, da kuma duk abin da zai sa ta yi tsatsa, abin da zai daudatar da ita. Wa hiya ahammu min taharatul badan, kuma ita ce tafi mahimmanci akan ma tsarkin jiki. Duk suna da mahimmanci, amma aham, akwai muhim, akwai aham. Wala yumkinu an tatahaqqaqa taharatul badani ma'a wujudi najas shirki kama qala ta'ala. Kuma ba zai taɓa yiwa ba a samu tabbacin tsarkin jiki tare da kuma a ce akwai tsarkin, akwai dauɗa, akwai najasa ta zuciya. Ba zai yiwu ba. Dole ne sai mutum ya fara tsarkake zuciyarsa, sannan kuma ya zo ya tsarkake jikinsa, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake gaya mana: innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Lallai mushrikai najasa ne, najasa ne. Dan haka duk wankan da za su yi, duk alwalar da za su yi, duk abin da za su yi, ba za su zama masu tsarki ba sai sun tsarkake zuciyarsu daga shirka, sun tsarkake zuciyarsu daga munafunci, sun tsarkake zuciyarsu daga sabubbuka, sannan su zo su yi tsarkin jiki, sai ya zama sun tsarkaka. Abinda malam yake so ya gaya mana kenan. Kaso na biyu kuma a taharatul hissiyya, tsarki wanda yake ake gani, wanda shine malaman fiqh suke tattaunawa, tsarkin hadasi da tsarkin khabathi, kamar yadda za mu zo mu ji. Shi sa malam ya ce wa sayati tafsilul qawli fiha fil asdar taliya. Tafsilin bayani a rarraba zai zo na wannan taharatul hissiya din, wanda ita ce tsarki, ka kawar da dauda, ka kawar da najasa, ka kawar da hadasi da kake da shi. Shine abin da malam zai tattauna mana a nan. To sai ya fara da ta'arifin, sai muka ce ta'rifuha, ta'arifu tahara. Malam ya fara yi mana ta'arifu tahara, shine abu na biyu bayan ya kama ahmiyatu tahara. Sai ce wa hiya fil lugha an-nawafatu wan nazaha min al-aqdhar. Abinda ake nufi da tahara a yaren Larabci shine tsarkaka, tsafta, ka kawar da wata dauɗa ko wani ƙazanta ko wani abu wanda zai sa a ga abin nan da kake so ka kawar da ƙazanta ko da dauɗa, to ka kawar da wannan dauɗa. Shine ake nufi da tsarki daga ƙazanta, wanda Alkur'ani ya yi amfani da wannan kalmomin. Misali, inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Allah madaukakin sarki ya tsarkake ku, Allah ya tsarkake ku. Kamar inda Allah madaukakin sarki ya kuma gaya mana cewa lallai Allah madaukakin sarki ya saukar mana da ruwan sama ne domin mu tsarkake jikunanmu, domin mu tsarkake, kawar da wata ƙazanta da take jikinmu. To wannan shine a yaren Larabci an-nadafa min al-aqdhar. Kaga zaka iya cewa min al-aqdhar al-hissiyya wal ma'nawiyya. Hissiyya Ka kawar da ƙazanta daga jikinka, ma'anawiya, ka kawar da ƙazanta wadda take ta zuciya. Wa fil istilah, amma a yaren malaman fiqh, shine al istilah, idan aka ce tahara ana nufin rafa'ul hadathi wa zawalil khabath, shine kawar da ɗauke hadasi da kuma kawar da khabathi, shine najasa. Wannan shine ta'arifin tahara, ka kawar da, ka ɗauke hadasi, wanda shine misali dan ya fi fitowa fili a nan za mu iya cewa kamar yadda malam ya gaya mana, shine rafa'ul hadath. Rafa'ul hadath kaso na farko kenan, shine me? Mutum ya kawar da hadathi, ya ɗauke shi. Me alhadath? Alhadath wata sifa ce da take kasancewa a tattare da mutum wanda take hana shi yin ibada, take hana shi sallah, take hana shi abin da tsarki yake sharaɗin yin wannan abu, misali ɗawafi da sauransu. To wannan hadafin ba wai ganinsa ake ba, ya ake samun sa? Wanda duk za mu zo bayani. Misali idan mutum ya yi bawali ko ya ga'id ko ya fitar da rih, wannan fitar bawalin ko wannan fitar ga'id din shine hadafin, ba wai ga'id din ne hadas din ba, a fitarsa. Ko da ya wanke jikinsa daga hadafi, daga wannan baulin ko ga'id ɗin, to har yanzu dai hadafin yana nan har sai ya yi wani abu da zai ɗaga shi, da zai ɗauke wannan hadasin, ya ɗauke wannan siffar da ta hana shi yin sallah. Shine me? Rafa'ul hadath. Kaga alwala ita za ta ɗauke ko wanka, shine rafa'ul hadath. Menene yake ɗauke hadafi? Idan ya kasance babba ne, akwai babba akwai ƙarami. Idan babba ne, wanka ne yake kawar da shi. Misali kamar mace ta samu tsarki daga jinin haiba ya ɗauke mata, to yanzu tana da hadafi a jikinta wanda in ta yi sallah ba za a karɓa ba har sai ta ɗauke shi. Ya za ta ɗauke shi? Ne wanka, saboda babban hadafi ne. Ko kuma mutum ya yi bawali, ko da ya yi tsarki daga wannan bawalin, har yanzu yana da wani hadafi, har sai ya yi abin da zai ɗauke mai wannan hadafin. Shine me? Shine ya yi alwala. Kaga ya ɗauke mai ƙaramin hadafi. Sai malam ya ce wa zawalil al-khabath, shine ka kawar da, ka ɗauke khabath, shine najasa, daga jikinka, fatar jikinka ko tufafinka ko me, ko kuma gurin da za ka yi sallah. Idan da wajen da za ka yi sallah akwai najasa, ka zo kai sallah a wajen, to sallar ka ba ta yi ba. Dole ne sai ka kawar da wannan, wanda ta malam zai zo ya mana bayani shi za ba za mu faɗaɗa ba. Yanzu dai a fahimci rafa'ul hadath, wannan hadasin wata sifa ce hukumiyya tamna'u sahibaha min al-ibadat. Wata sifa ce wadda ba ganin ta ake ba, a jikin mutum take. Idan ya bawali ko ya gayaɓi ko mutum ya je wa iyalinsa ko sauransu, to a wannan dole ne sai ya abin da zai ɗauke ta. To wannan ɗaukewar da zai alwala ko wanka shi ake kira ɓahara, sawa'un ƙarami ne ko babba. Wa zawalil khabath, haka idan najasa ta taɓa tufafinka ko ta taɓa jikinka ko ta taɓa kayan a wajen da za ka yi sallah, da duma ce ko gurin ƙasar da za ka yi sallah, dole ne ka kawar. To wannan kawarwar ana kiranta ɓahara. Haga daga nan za mu gane cewa lallai ɓahara ta kasu kaso biyu, wanda malam zai zo ya mana bayani. Akwai ɓaharatul hadath, akwai ɓaharatul khabath, wanda a bayanan malam zai zo ya mana bayani insha Allahu, kuma za mu taso mu kuma yin bayani dan abin ya kuma fitowa fili. To anan ya ce wa fil istila rafa'ul hadath, mun ji meye al hadath, wa zawalil khabath, kuma mun ji meye al khabath. Haka shi hadath wani wasf ne qa'imun bil badani yamna'u min as-salati wa nahwiha mimma yashtaru lahu tahara. Kuma akwai babba akwai ƙarami, wanda insha Allah muka zo rubuta rabe-raben tahara za mu kawo shi. Wal muradu bi irtifa'il hadath, a cikin wannan malam ya ci gaba da mana bayani mai abin da ake nufi da ɗaukewar hadafi, ma'ana mutum ya kawar da shi, ya ɗauke shi, inda ba ganin sa za a yi ba balle ka ɗauke shi da hannu, a'a, ka gusar da shi, ka kawar da shi, ka ɗauke shi. Izalatul wasfil mani' min as-salati, shine ka kawar da wani wasafi, wata sifa da take tattare da kai wanda ta hana ka yin sallah, bisti'malil ma'i, ta wajen yin amfani da ruwa, fi jami'il badani, a dukkan jiki. Idan ta kasance hadath kabir kenan, kamar mutum ya je wa iyalinsa aljima, kamar ɗaukewar jinin al'ada. In kana alhadathu akbar, idan hadasin ya kasance babba ne. To wannan shine abin da malam ya kawo mana, wanda insha Allah idan muka zo Za mu ɗora daga inda muka tsaya saboda lokaci ya yi mana halinsa. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan, wanda muka kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya fi mana. Kada a manta da wannan darasin suna zuwa ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya.